أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya ba mu lafiya kuma ya bar mu musulmi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin jaka da aikake daga Allah. A yau kwanan wata 18 ga watan 4, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shi ne dace da 6 ga watan 1, shekara ta 2018 miladiya. Muna darasi na 23 a cikin wannan littafi na Alkaba'ir na Imamu Zahabi, littafin da yake magana akan manya-manyan zunubai da bayi ke aikatawa kuma suke sa Allah ya fushi da su. A ina jin yau za mu tashi ne akan kabira ta 17 ko alkibru, haka ne? طيب. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الكبيرة السابعة عشر. الكبيرة أنا نفهم babban zunubi na 17, 17. الكبر, ya ce الكبر والفخر والخيلاء والعجب والتيه. قال الله تعالى: وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال الله تعالى: إنه لا يحب المستكبرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما رجل يتبختر في مشيه إذ خسف الله به الأرض فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: يحشر الجبارون المتكبرون يوم القيامة أمثال الذر، يطأهم الناس يغشاهم الذل في كل مكان. وقال بعض السلف: أول ذنب أسي الله به الكبر. وقال الله تعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. فمن استكبر على الحق لم ينفعه إيمانه كما فعل إبليس. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة أحد في قلبه مثقال ذرة من كبر. رواه مسلم. وقال الله تعالى: إن الله لا يحب كل مختال فخور. وقال صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: العظمة إزاري والكبرياء ردائي، فمن نازعني فيهما ألقيته في النار. رواه مسلم. المنازعة المجاذبة. وقال صلى الله عليه وسلم: اختصمت الجنة والنار، فقالت الجنة: ما لي لا يدخلني إلا ضعفاء الناس وسقطهم. وقالت النار: أوثرت بالجبارين والمتكبرين. الحديث. وقال الله تعالى: ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرها إن الله لا يحب كل مختال فخور. أي لا تمل خدك مؤردا متكبرا، والمره التبختر. Imam Zahabi yake cewa babban zunubi na 17 shine girman kai. An tsoratar da mutum musulmi ya sifantu da sifa ta alkibru. Abinda ake nufi da alkibru shine batrul haqqi wa ghamtun nas. Ya kamata mu gane me kibir din: ƙin gaskiya da rena mutane.
A gaya maka gaskiya gata, ka ƙi ka ɗauka, kuma kana jin kafi mutane, kana da reni. Wannan shine girman kai. Abubuwa ne guda biyu. Duk wanda ba wannan ba, ba za a ce mai mai girman kai ba. Amma duk wanda ya wannan kuma dole a ce mai yana da girman kai. Ka gaya masa gaskiya, ya ƙi ya ɗauki gaskiyar. Saboda me? Saboda ya rena ka. Wataƙila ba kai shi wadata ba, ko ba kai shi ilimi ba, ko ba kai shi matsayi ba, ko kawai ba ka isa ba kawai. Kai ɗin wa har ka isa ka gaya mai gaskiya? Wannan shine alkibru. To in kun fahimce ni, kaga ashe girman kai ba a riga yake ba. Haka ne? Girman kai ba a hawa mota yake ba. Girman kai ba a gida gida yake ba. Kada ga wani mutum dan yana sa kaya masu kyau a ce ai wannan girman kai ne shi. Haka mu al'adar mu take. In an ga mutum yana ɗan gayunsa anguwa, baya kula mutane, harkokinsa ne a gabansa, sai a ce ta wannan ɗan girman kan. Haka ake faɗa. To amma hakikanin gaskiya abin da ake nufi da girman kai da Allah zai kawo mutum da shi, mu'amala ta haɗa ka da wani, ka gaya masa gaskiya, ya ƙi ya ɗauki gaskiyar, sannan kuma yana maka kallon hadirin kaji, ya rena ka. To wannan shine girman kai. Babban malaminsa kuma Iblis, shaiɗan, shine shugaban almutakabbirun. To ya ake samun tsaro da girman kai? Malamai suka ce babban hanyar da ake samun tsaro da girman kai shine mutum ya rinka roƙon Allah a cikin sujjadarsa da lokacin addu'arsa, Allah ya shiga tsakaninsa da girman kai da rena mutane. Wannan ita ce babbar hanya. Sannan kuma da bibiyar tarihin manyan mutane na ƙwarai, yaya suka rayu da waɗanda suke tare su na ƙasa da su da waɗanda suke sa'anninsu. Amma wallahi idan baka addu'a, za ka wayi gari sai ka ga ita kanta gaskiyar in an gaya ma sai ka ce in ba wani ba ne ya faɗe ta ba za ka ba. Wannan ne za ka iya wayar gari ɗanka ya gaya ma gaskiya ba za ka ɗauka ba saboda ka rena shi, ka zama mutakabbir. Matarka ta gaya ma gaskiya ka ƙi ka ɗauka, ka rena ta, ka zama mutakabbir. Abokinka, sa'anka, ƙarininka ya gaya ma gaskiya ka ƙi ka ɗauka saboda ka rena shi, ka zama mutakabbir. Ka shiga cikin waɗannan nasoshi da za a yi magana a kansu. Batrul haqqi wa ghamtun nas. Shi girman kai yana da ƴan uwansa, kamar yadda malam ɗin ya kawo. Duk zunubin da aka kawo a nan gurin fa yana ƙarƙashin fushin Allah ne. Duk zunubin da ya shiga cikin wannan alkaba'ir ɗin kuma yana cikin manya-manyan zunubi a duniya wanda Allah baya so. So ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu. Kuma ina son ɗan ja hankalin mutane, kowa da irin ɗabi'arsa. Yanzu mutumin da kuke rayuwa da shi a anguwa, shi baya shiga harkar mutane, harkarsa shi kawai, baya alaƙa da ku. Kar a ce mai girman kai ne. Kawai dan mutum baya mutane magana sai a ce mai girman kai ne, ba daidai ba ne. Yanzu rashin yi wa mutane magana shine girman kai? Rashin kyautawa ne, rashin mutuntawa ne. To kuma alaƙa fa ba ce aka yi dole sai ka alaƙa da kowa ba. Bai zai yiwu a ce wai kai kowa kana alaƙa da shi ba. Dole akwai wanda kawai tsakaninka da shi assalamu alaikum, assalamu alaikum, gaisawa kawai za ku yi. Akwai wanda kuma kullum kuna tare. Akwai wanda kuma harka tana iya haɗa ku. Akwai wanda kakan iya je gidansu ya zo gidanku, ko kasuwa ta haɗa ku, ko makaranta ta haɗa ku, Ko a zaman unguwar ma jini ya haɗa ku, kuna zama inuwa ɗaya. Akwai wanda kuma in ka gan shi a wuri ba ka zauna ba, haka kawai ba don kuna faɗa ba. Shi ma in ya ganka a wurin kawai sai ga kai wannan ba abokin harkarsa ba ne, ba zai zauna da kai ba. Sai dai ku haɗu a masallaci. Eh, dattijo. Sai dai ku haɗu a masallaci ko ku haɗu a wani wuri na ibada. To kada a ɗauka dan wane baya harka da su wane, wane baya shiga cikin harkokin ku ce da shi mai girman kai ne. Wannan zalunci ne, ba daidai ba. Shi yasa muka ba da definition ɗin girman kan: in gaskiya da raina mutane. To kai baka ma haɗu shi ko ya hulɗa da shi ba, kai gane yana da girman kai? Ba ku taɓa hira da shi wanda za ka gaya mai magana ya ƙi ya ɗauka. Sannan inuwa ɗaya ba ta haɗa ku wanda ta gane ya rena ka ko ya rena wani. To in mun yaka za mu rage wa kanmu matsaloli da faɗa da 'yan uwanmu ba tare da dalili ba. Wani kuma za ga a nan unguwar yake, amma abokanan harkarsa a wata unguwa ne. A nan baya harka da kowa, ba wai don ya tsane su ba, kawai shi haka yake, haka Allah ya kaddara. Abokanan harkarsa da mu'amalarsa a wata unguwa ne. Wani kuma za ga ya baro unguwar tasu ya zo nan unguwar ku, kuma a nan yake hira yake komai. Can unguwar tasu kuma ba ruwansa da kowa, sai a jefe shi a ce wai mutakabbiri ne. Ko kuna da majalisa, aboki ne amma baya zuwa, sai a ce ai dan girman kai ne shi, baya zuwa a zauna da shi. Wannan fassarar Bahaushe ne, ba fassarar addini ba ne. Akwai alfahari, to shi ma haram ne. Yanzu na tambaye ku me alfahari, kai a fahimtar ka me alfahari? Asalin kalmar Larabci ce alfakhru, alfakhru, sai Bahaushe ya ce al digon ha'un ɗin kawai ya cire. Dan har yanzu ma 'yan gargajiya idan sun zo kan fakharun, faharu suke cewa, alfakharu sai ce alfaharu. To me alfahari? Tunda shi ma haramun ne, sai kun yi mun bayani me alfahari. Na malam.
Alfahari zai iya zama kamar kai tutiya kana da abu.
Me tutiya? Tinƙaho? To shikenan, idan na yi tinƙahon ina da mota, na gaya muku ina da mota, ina tinƙaho ina da mota, haram ne? To wannan shine alfahari? To kai dai ka sallama. Na malam. Eh. Kaman ka mallaki wani abu? Yawwa. Kamar misalin a motar, kana ka mallaki wani abu ko mota ko wani abu misali, sai ka rinka nuna wa wani kana da shi kuma kana wulaƙanta shi saboda shi ba shi da shi, kana nuna kai wani ne saboda wannan abu. To wannan ya hau. Akwai wani ma'anan kuma. Me alfahari? To.
Malam, shi ne kamar yanzu ka zo kai wa mutum abu.
Na'am.
Sai kuma ka zo kana faɗa mai cewa ai
Gori kenan. Ka shiga rami mutum. Na'am malam, me alfahari? Jiji da kai, shi kuma wani abu ne mai zaman kansa wannan. Na'am malam. Ban ji ba. Yawwa. Ka nuna ba wanda ya isa sai kai akan me? Akan me? A? Yanzu ai za ka iya zuwa a gidanka da kai da iyalinka, kai ne mai gida ka ce ba wanda ya isa sai kai. To akwai wanda ya isa? Kai ne mai kawo masara, kai ne mai biyan kuɗin makaranta. Akwai wanda ya isa in ba kai ba? Na'am. Ban ji ba. To. Abu ne na jama'a, kowa yana da abin da aka yi. Ka nuna ra'ayinka shine yafi na kowa, shine alfahari. Na malam. Yawwa. Kamar yanzu misalin mutum yana da wata nasaba, dangantaka, shi ɗan suwa ne ne, Sai ya zo ya wulaƙanta ku, 'ya'yan talakawa ne, ku ba kowa ba ne, ai mu ne suwa ne. To kaga wannan ya fito fili. Ina ba ta ana fahimta. To ana iya yin alfahari da abubuwa, ana iya alfahari da kuɗi, ana iya alfahari da mulki. Shi alfahari kullum yana rataye ne da wani abu da kake da shi, kake nuna cewa wani bayi da shi, ka wulaƙanta shi saboda wannan abin. Ana iya yin sa da nasaba, ana iya yin sa da sutura, ana iya yin sa watakila da lafiya ma. To wannan shine alfahari. Da girman kai, kuyala, nuna isa, da al'ujubu, jiji da kai. To me jiji da kai? Na'am. Ɗagawa larabci ne ai. Ɗaga ya ɗaga, at-tagawatu. Eh? Ɗaɗɗaga mutane, kawai ka tarar da mutane kana ta haka. Shi ne ɗagawa? Eh. Mutane in ka zo ka tarar da mutane suna zaune a wuri, in baka kalle su ba ka wuce, shi ne jiji da kai? To idan 'yan ƙwaya ne fa, mashaya ne. Na.
Jiji da kai zai iya zama kamar ka nuna, ka dinga nuna mutane kawai kai wani ne ko wani.
Yawwa, wani ɗan kumbura haka. Ka gane ko? Yawwa. Da su attiye, duk kusan ma'anarsu guda ɗaya. Mutum ya nuna isa da kambama da faɗaɗa. An gane ko? To duka waɗannan da bayyana kai. Ka dai nuna dai wani yana ƙasa ne, kai kake ke sama. Shine rena mutanen ai. Ghamtun nas ɗin kenan. Ghamtun nas. Ka kullum aluja ne a sama kake. Kowa yana ƙasa da kai. Ko saboda kuɗinka, ko saboda lafiyarka, ko saboda matsayinka, ko iliminka, ko saboda kadararka, ko saboda siyasarka, ko kujerarka, ko ofishinka, ku ɗora shi akan komai. Ko don ka auri 'yar suwa ne. Wannan haramun ne. To me yinsa shine mutakabbir, kuma ana ce da shi jabbar, mai nuna jin girma da isa. Almustakbir, duk sunansa mai girman kai. Annabi Musa yake cewa, "Inni wustu bi rabbi wa rabbikum," ina neman tsari da Ubangiji na kuma Ubangijin ku, min kulli mutakabbirin, daga dukkan mai girman kai wanda an gaya masa gaskiya baya aiki da ita. Kuma ƙin gaskiyan nan, zaka iya ƙin gaskiya ta Allah, zaka iya ƙin gaskiya mutane su gaya maka gaskiya ka ce ba za ka yi ba. Haka kawai an ƙi a yi ɗin, an rena ma hankali, ba za a yi ba. Min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, da dukkan mai girman kan da bai yi imani da ranar kiyama ba, kafirai kenan. Innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai da nuna isa. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, bainama rajulun yatabakhtaru fi mishyatihi ko fi mashyihi. Wata rana wani mutum yana yin at-tabakhtur al-khuyala, mutum yana tafiya yana jin isa. Daga tafiyar mutum ma za ga nuna isa a cikinta. To shi tabakhtur din nasa a cikin tafiya yi. At-tabakhtur al-khuyala, at-tabakhtur at-takabbur, girman kai da nuna isa da kambama a cikin tafiyarsa. Wallahi kawai malam, sai Allah ya ce da ƙasa, "Ki buɗe, ki kifar da shi, ki nutsar da shi." Ba duk tsiyarsa na ce akan ƙasa yake ko? Yana cikin yi yana nuna isa, sai Allah ya ce, "Ƙasa buɗe," ta buɗe, tana buɗe ya faɗa, aka haɗe shi. Sai ya je can ya ta yi a ciki ko? Allahu akbar. Fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyamah. Zai ta nitsawa a cikinta har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya billah. Irin wannan hadisai a riwayar Bukhari da Muslim da Imam Ahmad ana ba mu su ne don a tsoratar da mu, mu daina nuna isa a cikin tafiyar mu.
Tafiya ta ƙasaita shine at-tabakhtur fil mashi, ƙasaita da nuna isa. Ina jin ko ba a yi muku jawabi ba, kun san tafiya irin ta ƙasaita. To kada mutum ya yi. Kaga wannan matsalar samalan, ko baka yi wa kowa magana ba, ko baka takali kowa ba, daga tafiyar ka kawai sai ka halaka. Daga tafiya, kaga a nan gurin dai kar ma a ce wai sai da wani ya zauna da kai ya gani, a'a, wani kai wa magana ko wani ne ya ma magana, a'a, daga tafiya ma za ka iya halaka. Manzo Allah ya sake faɗa, yuhsharul jabbaruna almutakabbiruna yawm alqiyama amsal az-zar. Jabbaruna masu jin girma, almutakabbiruna masu girman kai, za a tashe su ranar tashin alkiyama kamar yadda ka san ƙwayar zarra. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ko kamar kiyashi ƙarami, jan kiyashi ɗan ƙarami. Yata'uhumun nasu, mutane suna tattaka su. Ba a nan duniya kai mai isa ba ne ba, ba a nan duniya kai mai faɗin rai ba ne ba, ba a nan duniya ka nuna kai wane ba ne ba, tafiyar kamata daban ne, kana ƙasaita, ka fi ƙarfin kowa, kana nuna kai mai girman kai ne ba. To a kiyama za a tashe ka da kai da yan uwanka a ƙasa ana take ku, ba a san an taka ku ba. Ka ji walakanci a kan kullum. A me da shi ƙasƙantacce, ana tattake shi, ƙasƙanci ya lulluɓe su fi kulli makanin, a ko'ina a filin tashin kiyama. Hadisin Imamu Ahmad da Imamu Tirmidhi. Wannan hadisin yana da ban tsoro ƙwarai da gaske, musamman ga mutumin da Allah ya jarrabe shi da nuna isa. An wato abin ɗabi'a ce, Allah kiyaye. Wani za ga malam shi ba kowan kowa ba, amma sai ka ga wato yana da ƙasaita da nuna isa. Yanzu idan na tambaye ku, me ne yake sa ɗan adam yake girman kai ne wai a duniya, yana ke nuna ƙasaita? Me ne abubuwan? Na'am. Arziki, mulki, ilimi, kuɗi, mulki, ilimi, waɗannan su ne manya. Akwai wasu ƙananan. Nasaba, me kake nufi da nasaba? Ji shi ɗan uwa ne. Na huɗu sai me? Ha, a karam kalla. Yanzu malam yaya kan ai kowa ma yana kawai dan mutum ya ga yana da yaya biyar shida yanzu mai yaya ma ba sai dai ɓoye kansa ba saboda tsabar nauyi. Ai yanzu yaya liability ne yayi. To wani zaka ga malam bai da wannan abubuwan gaba ɗaya, bai da kuɗin, bai da mulkin, bai da ilimin, kuma shi ba ɗan kowa ba, banzan bazara karan kaɗa miya. Amma wallahi malam mutum ne mutakabbiri, ɗan nuna isa. Kai ba kuɗi kake ba mutane ba, baka da ma kuɗin, kuma kai ba mulki kake da shi ba, ballantana a ce ana ce ma ranka da dai. Sannan kuma kai ba mene ɗayan ba ilimin ba ne ba ne, la na duniya wala na zamani. Haka kawai mutum gashi dai mutum dai kawai dai ya duro dai duniya kawai, amma yana da wahalan sha'ani, wahalan sha'ani. To wannan shi yafi kowa hasara. Ko da mai mulkin ne ma in yayi girman kan, ba wai dan ya girman kan ya halatta ba ne, dan saboda yana da mulkin, ba wai dan ya halatta ba, amma shi ka iya cewa yana da dan uzurin da yayi, yana dan wani abu hannu. To kai fa ka fitini kanka, ka fitini wani. To shi yasa aka ce malam kowa ya rinka duba kansa, ni waye ne? Ba abu mai daɗi a duniya ka zauna lafiya da mutane. Ta sa annabi ya ce tawada'u yarfa'ukumullah, ku kankan da kanku sai Allah ya daga ku. Wanda yafi kowa cancanta ya nuna isa da girman kai shine annabi, amma ba ya yi.
Aka ce za a zo majalisinsa a nemi waye shi ma ba a gane shi. Wallahi malam, rigarsa ba daban take da ta mutane ba. Wallahi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai ya zauna a tsakiyar sahabbansa malam, sun kewaye shi, yana cin abinci da su, yana tafiya da su, yana kwanciya da su, yana zuwa yaƙi tare da su, ya ɗau takwabi su ɗau takwabi. To me nasa daban? Bai bambanta ba. Amma kai ka zo ka nuna isa ka bambanta, ba daidai ba ne, kuskure ne. Hatta masu mulkin, masu sarautar, wanda duk yake kankan da kansa yake da tawazu'u, talaka sun fi son sa. Amma mai nuna isar da ƙasaita da kambama, haka dai za a haƙura a bi shi a dole dan kujerarsa ce. Ana girmama shi ba dan har a zuciya ake girmama shi ba. Suna ce mai ranka ya daɗe, amma in sun zauna su tura mai ashir kuma. Haka ne mana, zai zo wuce ana Allah bai Allah kiyaye ka ranka ya daɗe. Yana wuce ce ɗan iska mara mutunci, wannan mutumin Allah mana maganinsa. Kaga girmamawa ce ta baka, ta ido ba har zuciya ba. Amma annabi ana son sa a gabansa a girmama shi, kuma in baya nan kuma ana jin girmansa saboda yana kyautata mutane. To wanda ya more wannan rayuwar shine wanda ya ce bari ya rayuwa irin ta salaf, irin ta magabata. Su ɓoye ma kansu suke yi. Su in suna da matsayin ma su ba sa so a san suna da matsayin. Ni kwa ni da kai yau yanzu muke neman matsayin. Mutum ne zai zo ba kawai baka san shi ba, ba kawai daga zuwa za ku gaisa da shi sai ya fara ma bayani. Ni ne wane wane wane, kaza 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 kaza. Ko jiya ɗin nan yau haka ina wata jiha ina wa'azi, mun gama haka ana gaggaisa da mutane, kowa yana zuwa assalamu alaikum malam, assalamu alaikum. Wani da ya zo sai ya riƙe min hannu kam ya sake ki sakewa. Ni ne wane na kaza, shugaban kaza, kuma sakatare na kaza, PRO a ɓangare kaza na kaza na kaza. Yayi ta mun bayani, duk abin ya ishe ni. Mutane suna tsaye za a gaisa, ya riƙe kam hannu. Sai na gani me ya alaka dan ka ce mun kai ne wane kai ne, ni kuma ina me shafi ni? Kawai daga haɗuwa wajen wa'azi kuma yanzu yanzu za mu rabu. To wani bai yadda ba sai ya yi bayanin shi wane ne ka san shi. To sai kai bayanin kai wane ne aka san ka, sai me? Ai gwanda ka bari wani ya yi bayani ya ce wane ne shi. Kuma wallahi a daidai lokacin kuma sai aka zo wani wane ya zo, shi da wanen ne na gaske, muka gaisa da shi, waf zai kauce, sai aka riko shi aka ce malam wannan wani shi ne shi kai Allah ya baya so a sani wallahi a duk a lokaci guda shi baya so a sani, bai damu shi a bari da Allah ne a ciki. Kuma shi ne wanan na abin nan, shi wancan shi ba wancan ba ɗalibi ne a wata jami'a yake, shi ne shugaban kaza, shi ne shugaban kaza. To sai ga wani kuma ya zo, shi kuma kwamishina ne a gwamnati, kuma mai matsayi da kaza da kaza. Da ya zo kurum sai muka gaisa da shi, na gajiya, lafiya lafiya kalau sauran shi ce na gode malam sai an jima. Ya ƙi bayani shi ne, shi ne sai wani ya riko shi sai ce malam san wannan ai wannan shi ne wane wane ci kai wancan ku bai da albashi ma. To kullum akram kallah ka daina damuwa wai mutane wai su san wai kai wane ne. Idan ka riƙe mutuncinka, shi Allah shi zai ɗauki nauyin yaɗa bayanin kai waye ɗin ne. Haka kawai zai ci sa mutane su gane kai waye, san matsayinka. Amma dan ka zo ka nuna kaza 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 ba amfani. Wai wani malami ne an gayyace shi wa'azi, wai wani guri irin an yi taro an cika, irin aka hana shi ya zo ya fara wa'azi sai an gabatar da shi tukunna. Ka san mutum ya nuna sai ya ce sai an gabatar da shi tukun kafin nan ma ya tashi ana bayani, ai wani wani ne ya yi kaza, shi ne kaza, shi ne kaza, shi ne kaza. Ana zo ana ta kaɗa kai, ana abin nan, yana kaɗa kai. Sai da ya zo ya karɓi lasfikar ya hau ya miƙe ya ce to Allah ya saka wa wani da alheri, ya yi bayanan mukamai da muke da shi, amma ya mamanta shekara ta kaza lokaci kaza Aini na riƙe karatu na kaza, ina da takarda ta kaza ma. Ya daɗa lodawa, ya daɗa ƙarawa akan wancan wanda aka yi. Allah ya sauƙi. Wani ya fesa turare mai ƙanshi, ya shigo cikin mutane, aka gama hira aka zauna, yana ta jiran a ce ana jin ƙanshinsa. Mutane kowa ya banza da shi, ana ta shan ƙanshin kyauta, amma ba wanda ya magana. Sai da aka gama shan ƙanshin, za a tashi za a watse, ce jama'a saurara, wai dan Allah ba wanda ji ƙanshin turare ne. Kaga bai yadda yayi abu ba a san cewa yayi ba. Turare kuran turare ya sa wai yana so sai an yi magana. Subhanallah da abin da Allah mu yi ƙoƙari mu gyara ko? Wasu daga cikin salaf suka ce awwalu dhanbin usiya Allah bihi al-kibr. Zunubin farko da aka fara saba Allah da shi shine girman kai. Gashi nan Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujada wa Adam, annabi Adam babanmu, fasajadu, a wata ayar fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un, amma nan sai ce fasajadu, sai suka yi sujada illa iblis, banda shaidan iblis, wastakbara malisha, sai ya girman kai. Kaga rena mutane kenan ai. Kaga yayi reni, ya ki gaskiya, Allah ya ce yayi, dan magana Allah gaskiya ce, yayi sujadar, yayi ya ki yayi, wa kana min kafirina, kuma yana cikin kafirai. Ka duba wannan girman kan yasa ya zama kafiri. Wannan abin ya zan shedan ya zama maki a wajen Allah, maki a wajen bayin Allah muminai na ƙwarai. Faman istakbara alal haqqi lam yanfa'ahu imanuhu. Malam ya ce duk wanda yayi wa gaskiya girman kai, to imaninsa bai zai masa amfani ba, kama fa'ala iblis, kamar yadda iblis shedan ya aikata. Kaga imaninsa bai mai amfani ba, ai ya yarda da Allah, amma bai mai amfani ba tunda ya girman kan. Girman kai shi ya rugurguje shedan daga matsayin da yake da shi. Yayi wa annabi Adam girman kai. A wata ayar ya ce asjudu liman khalaqta tina, yanzu ni ne zan yi sujjada ga wanda ka halicce shi da tabo, ni Kaduna Isa. A wani gurin ya ce wa Allah ara'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ka ganka wannan da ka girmama shi a kaina. Wai Allah fa yake ga wa Allah, wai ka ganka. La in akhartani ila yawm alqiyama, in har da ka jinkirta mun ka bar ni. Ashe ya yadda akwai Allah zai iya kashe shi kuma zai iya jinkirta masa. Lura da wannan, amma duk da haka ya zama kafiri. La ahtani kanna dhurriyyatahu illa qalila, gaba ɗaya zuri'arsa sai na halakar da su, sai dai kaɗan kaɗan ɗin su ne inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawina. Allah ya ce bayina na ƙwarai a cikin su baka da mulki a kansu, baka da sarauta, sai dai cikin halakakku da taɓaɓɓu da suka bi ka. Iblis haka yi wa annabi Adam, cewa yayi khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni ka halice ni da wuta, shi ka halice shi da tabo, ya zaka ce wa wuta ta yi sujada wa tabo? Girman kai, nuna isa. Ya manta umarnin Allah ne da ya halicce su, shi da Adam ɗin gaba ɗaya, da wutar da taɓon waye ya halicce su? Allah. To mahalicinsu ya ce ɗaya ta yi wa ɗaya sujada. Ashe wai ya kai ya yi ƙwarin da ba za a ba shi umarni ba. Ba wai Allah ya rena ba, a annabi Adam ɗin ya ƙi ya karɓa, cewa yaya za a fifita Adam a kansa, wanda sai da aka fara halittar shi Iblis kafin a halicci annabi Adam. Mala'ikun Allah sun riga annabi Adam zuwa duniya, su ne farkon halitta. Amma dan Allah ya nuna maka kar ka zama mai takabburanci da girman kai, ya iya ɗaga wani wanda izo a bayanka ya fi ka. Don haka aka yi wa babanka annabi Adam, mala'iku ai sun riga shi zuwa, kuma sifofin mala'iku su ba sa saba wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Amma duk da haka Allah ya ce waɗannan mala'ikun duk da sun riga Adam zuwa, Kuma su ba su san ma saban Allah ba, ya ce na umarce ku je ku yi mai sujjada. Su ma sai da suka ɗan ja, amma dole suka yi abin nan. Da ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya wani halifa na a bayan ƙasa. Kaga suwa yake gayawa? Mala'iku yake gayawa kafin ya halicci annabi Adam. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Yace suka ce wa Allah, yanzu zaka zo ka halitta a cikin wannan ƙasa wanda zai zo ya barna ya zubar da jini, jinsin ɗan adam za su yi barna za su zubar da jini, kuma wallahi gaskiya suka faɗa, muna barna muna zubar da jini, mu muna maka tasbihi muna gode maka muna tsarkake ka, ka zo ka halicci masu barna. Tun fa kafin a halicci annabi Adam ɗin suke gaya wa Allah su mala'iku. Amma abun mamaki da Allah ya halicci da Allah ya halicci Adam ɗin, ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Kun shiru. Ya halicce shi ya ce ku yi mai sujada, kuma suka zo suka yi sujada dukansu. Fasajada almala'ikatu kulluhum ajma'un. Amma wallahi shedan sai ya ware ya ce shi bare yi ba. Ƙarara ya ce ba zai yi ba. Saboda me? Allah ya ce wastakbara, ya yi girman kai, ya nuna isa da kambama. Kamar kai ne tare muka tashi a unguwa, ni fa na san shi yaron nan ƙaninmu ne, ƙanin ƙaninmu ne. Wai yaushe ya yi karatun har ya yi ilimi da waye waye shi wai wani ne zai zauna mutane wani wa'azi wai wani ya bana kaza kaza kaza. Ƙaramin yaro a nan yake wasan kwai, yake wasan ƙasa, yake kaza yake kaza yake kaza. In banda duniya ta lalace, addini ya zama abin da ya zama, wai su wane, wai su ne, wai malamai, wai aikin banza aikin wofi. Shi kuma fa ko kula uzu birabbil falaki ba zai iya fassarawa ba. Amma yana zagin wancan dan Allah ya ɗauka shi da ilimi, girman kai kenan, batarul haqqi ne. Kuma bai da inda yake zuwa je karatun, bai da wajen yayyansa da yake zuwa ɗaukan karatu. Shi da yake diga ne ya ɗauka karatu sai na gaba da kai ne a shekaru za ka yi karatu a wajensa. Wannan girman kai kenan. Wai wata rana an yi gayya, wani mai kuɗi ne mai hali, ya ɗan yi aure haka, sai ya kira walima abokanansa, ya samu kuɗi sosai, kira abokanansa irin wanda ake tare da waye da sauransu, aka zo aka yi taro. Shine sai irin ya zo irin MC ɗin na haka mai gabatarwa ya zo ya yabe shi, ya yabe shi, an kira iyayensa da waye waye da sauransu waɗanda suke raye da sauran abokanai, kuma ana zazzaune akan abin nan. To ya tashi yana bayani yana kuka saboda ya ga abokanai sun haɗu. Ya zo yana bayanin mahaifinsa, ya tuna wahalar da mahaifinsa ya masa, amma ya mutu bai da rai yanzu, yana kaza yana kaza. Shine sai wani cikin abokanansa abin ya dame shi, sai yake cewa ɗan renin hankali, wai ka je kuka, ka tara kuɗi, ai dole ka ce za ka mutane kuka, ba ka da matsala. Ya ce ka gan shi nan ba kowan kowa ba ne wallahi, kawai duniya ce ta karɓe shi kawai, wallahi da bai da komai, ya ƙaninmu ne bai kai, kawai dai yana ma shiga cikinmu ne kawai. Ka ji waya yanzu zai zo yana wani bayanai yana wani kaza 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 kaza. Allah mu a ba mu abinci kawai ku sallame mu. Da dawo walima ya zo gyara ne kawai. To kaga wannan me ya ɗauke shi? Hamiyya da zafi. Me da cewa ba kowa kowa ba ne? To ai yanzu ka ya zama kowa tunda ya gayyace ka ka zo, kuma ya dora ka a can kujerar ƙasa, shi kuma yana sama. To irin waɗannan abubuwan mutum ya ta faɗin wasu maganganu akan wani saboda Allah ya masa wani, kar mutum ya wannan sifa ce ta hassada da kuma takabburanci da girman kai. Ba ruwanka, ce eh wallahi alhamdulillah, inna Allah yamunnu ala man yasha'u, Allah yana yin baiwa ga wanda ya ga dama. Allah ya bashi, mu ma Allah ya ba mu namu, shikenan. Allah kai ka bashi, mu ma ka ba mu iya irin namu. In Allah ya fifita shi da wani abu, kuma kai ya fifita ka da wani abu a kansa, me abun? Ya baka haƙuri. Ko ba ka ba ne ba? Ya yi kuɗi, kai kuma ya baka haƙuri, ba ka yi kuɗi ba, ka yi haƙuri kana rayuwa a haka.
Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Kaga kai ma ka bi shi da nan wurin. Allah ya ganar da mu. Manzo Allah yana cewa la yadkhulul jannata ahadun fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Duk wanda yake a zuciyarsa akwai ƙwayar zarra ta girman kai bai zai shiga aljanna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa. Sai istighfari. Ha, ƙwarai da gaske. Ko ƙwayar zarra ta girman kai, annabi ya ce in yana cikin zuciyarka ka mutu da shi, ba aljanna. Kaga malam, wannan in dai ba mutum yana haɗawa da sayi da istighfari ba, yayi ba kan tare. Akwai matsala fa. Waye ya isa ya fito ya daki ƙirji ya ce ko ƙwayar zarra ta girman kai babu a cikin zuciyarsa? To shi yasa ba za ka taɓa rayuwa ba sai da istighfari. Kawai kai ta buga shi ba lissafi. Ai ƙwarai kuwa, gireda ce ta rushe duk abubuwa na ɓarna. Wallahi ni dai wannan hadisi yana ban tsoro ƙwarai da gaske. Saboda ka rabu da ɗan adam kawai, muna fa da rauni wallahi. Ko yaya wata rana sai ka ɗan ji bari ka wulaƙanta wani saboda ka fi shi. Allah. Misali ɗaya, ko yanzu a kasuwa kawai, yaronka na kasuwa, duba yadda kake masa, ka daka masa tsawa, ka zage shi, ka wulaƙanta shi, kaza kaza kaza. Kuma mutum ne ɗan uwanka irin ka wallahi. Gobe in ya ga da Allah ya ga dama sai ya mai da kai yaron shi. Amma duba yadda ake musu. Laifinsa kawai bayi da kuɗi, kai ne mai kuɗi. Ka zage shi, matarka ta zage shi, wani ɗan uwa ya ce wallahi matar mai gidansa zagi, cin mutuncinsa. Bai isa yi magana ba kuma saboda me? Shi kansa mai gidan ma ya tsira a wajenta. Kawai mace ta sa ka a gaba saboda kai yaron mai gidanta ne a kasuwa, ta zage ka, tana wulaƙanta, ta buga waya ta aike ka lokacin da ga dama kawai. Kuma ɗan uwanka iri ɗaya kuke, mutum ne shi, mutum ne kai, ƙafarsa biyu, ƙafarka biyu, hannu biyu, hannu biyu. Kawai saboda Allah ba shi aron duniya. Ba a irin zaman annabi da Anas. Shekara 10 Anas yana yi wa annabi aiki. Anas ce wallahi bai taɓa ce min dan me yasa kai kaza, me yasa ba kai kaza ba. Shekara 10, waye zai iya wannan? Ka san akwai wanda wallahi yaronsa bai sai miƙa masa hannu su gaisa ba. Ko kai ka isa ka miƙa, ka kai ƙoƙarin miƙa mai hannu ma ba a miƙa musu, kuma mutane ne, ko ba mutane ba ne? Yana jin a ransa ya fi ƙarfin ka miƙa mai hannu, amma kuma wanda ya fi shi, wanda ya fi wanda ya fi shi, hannu ake miƙa mai. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam zama yake yara ƙanana da waye a miƙa hannu a gaisa da shi. Shi hannunsa ma mai albarka, kai kuwa naka hannun a bushe yake. Tsakanina da kai kuɗin sallama ne kurin. To ya ka gani? Haka idan ka zo ofisoshin gwamnati ko jami'an tsaro, sojoji, babban soja da ƙaramin soja, ba a zama fa wuri ɗaya. Wai wani babban soja ne wata rana, irin mai addini ne haka, ya samu wani abu haka, wani abu ya zo ya ɗan yi yar walima. Ya zo walima ya gayyato manyan sojoji, ya gayyato ƙananan sojoji da civilian da aka haɗu. Wallahi wani babban soja yana zuwa, kaga walima addini ne, yana zuwa yana leƙowa mutane. Akwai wanda zai zo yana cikin mota yana kallon ku, kuna kallon sa, bai zai muku sallama, bai zai muku magana ba, yana jiran shi za ku gaishe shi. Ko ka ga ya zare maka ido yana kalle, yana jiran ku ce ku mai gaisuwa. Irin wannan wallahi su ma sai ku zare mai, ku kalle shi ya kalle ku. An ce wani masarauci an ce ya taɓa wucewa ta wani wuri, wai ba a gaishe shi ba. Ya ce duk aje a rushe rumfunan wurin. Ta wani layi ne ya wuce, wai ba su je suka gaishe shi ba, wasu masu sana'a. Ya zo ba su zo suka tsuguna aka yi gaisuwa, aka yi gaisuwa, aka yi gaisuwa. Bayan ya dawo gida ya ce to aje gaba ɗaya a rushe rumfunan gurin sana'a su gaba ɗaya, saboda ba a ce ma aka jinjina masa a gaishe shi. To haka kuma kana ganin akwai mutanen da kana kallon sa yana kallon ka, za ku haɗu a wuri, a shari'a shi ya kamata ya fara ma magana.
Wallahi saboda tsabar nuna isa da girman kai, wallahi bai zai ma magana ba. Sai ka yi masa magana sai ce wane ya aka yi, ya gajiya. Amma in ba za ka yi masa magana ba, to wallahi bai zai ma ba. Inda wata ran za ka dake, to shi ma fa dake wanzu. To daga nan ne sai ka ga gaba ta kullu. Baya mun magana, ni ma bana masa. Mun haɗu a guri kaza, yana kallo na ki kula ne, ni ma na yi banza da shi. Ka san wani shi kuma baya iya jure wannan wulakancin. Ni za ka rena wa hankali, mu haɗu kai na gani na, kai ya kamata ka yi mun magana, ba za ka yi mun magana, ni ma baran ma ba. To shikenan sai gaba ta kullu. Shi sa shari'a ta ware mana mai tafiya shine zai sallama wa na zaune. Idan ka zo kana kan abun hawa, kai ya kamata, ko malami ne kai, ko basaraki ne kai, kai ya kamata ka ɗaga hannu kai sallama. Ba wai kana nan ka makale kana jira a zo a gaishe ka ba. In fa shari'a za a bi, sai dai kuma in al'ada za a bi. To wannan kenan. Allah ce kada kau da kanka kuncinka, shine khad. Kada ka kautar da kuncinka ga mutane, ka daina tafiya kana nuna isa da faɗi, shine maraha. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. To shine fassarar maraha din. Allah baya son mai ikhtiyali, mai girman kai, mai alfahari. Suratul Luqman. Ay la tamil khaddaka mu'ridan mutakabbiran, ka daina kauda kan ka da kuncinka kana mai nuna girman kai. Almarahu shine at-tabakhtur, kamar yadda muka yi bayani. Kalmomi ne masu kama da junansu. Wa qala Salamatu bin al-Akwai: akala rajulun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi shimalihi. Salamatu bin al-Akwai ya ce wani mutum ya zo ya ci abinci a wajen manzon Allah da hannun hagun ɗinsa. Qala, da hagun fa kawai zo a gaban annabi fa kawai sai kama ci abinci da hannun hagu. Manzon Allah ya ce da shi: kai, kul bi yaminika, ci da hannun dama. Qala la astati. Annabi yana gaya mai sai ce baran iya ba. Manzo Allah shi ma sai ce lastata'ata, ba za ka taɓa iyawan ba kuma. Ma mana'ahu illa al-kibr, girman kai ne ya hana shi. Dan me za a ce ya ci abinci da hannun dama, kuma shi yana ganin mutane suna ci da dama, shi bari ya canja, shi bari ya ci da hagu, shi daban ne. Cin abinci a riwaya aka ce fama rafa'aha ila fihi ba'du, har abada ya kasa daga hannun daman sai kai baki. Duk da zai ci abinci sai dai ya ci da hagu. Idan ya sa hannun daman, hannun ba zai dagu ba. In yayi haka sai dai ya rinka tahowa a haka, ya rinka tahowa a haka, amma ya taho ya haka ba zai iya ba. Dan ko annabi ya ce ba za ka taɓa yi ba, kuma a kiyama kuma sai ya sha wuta. Malam, akan cin abinci. To a yanzu malam, kun ga wannan magana? Kun ga wannan abun? Kun ga cin abinci ne ake magana da mai da hannun hagu ko? To ka je hotel duk inda ake cin abinci, ka ga yadda mutane suke cin abinci da hannun hagu. Wallahi mutum ne zai zo saboda tsabar yahudanci, in sun zo sai su kawo maka cokali uku ko huɗu, ce ga wannan, ga wannan. Yahudanci ne, sun san addinin ku ya hana ku ci abinci da hannun hagu. Sai ga mutum ya ɗauki wani cokali ya danne wannan, yana ɗiba da hagun ɗin yana ci, ko ya rinka haɗawa, ya ci da wannan, ya ci da wannan. Ka zuba ido ka gani, ni da idona na gani, da idona na gani, har nake nuna wani nake cewa Allahu akbar. Na ce ka gani, ka duba wancan mutum yanda hannun hagu yake ci abinci, wallahi da hagu. Ga shayi da biredi, ga shayi da biredi, da ɗan kofin shayin ka kana riƙe da shi haka, ga biredin ka, ya ga ka jefa, ya ga ka jefa, kana ci da hagun ne. Ka gani? Akwai wanda na gani taliya ce yake ci, ya jefa wannan ya ci, ya ci wannan, ya ci wannan, ya ci wannan, sai ka ce ma'i. Kuma ka lura mutum ya ci abinci kamar ya ci da hannun nan na dama, in zai sha ruwa sai daga robar sai sha da hannu. Ga rake, kaga mutum ya yana ta farkewa da hannun. Sai mun kula, sai mun kula, sai mun kula. Duk abin mutunci da dama ake yin sa, duk abu na mutunci da dama ake yin shi. Ala ukhbirukum bi ahlin nari kullu utullin jawadin mustakbir. Kuna so in ba ku labarin yan wuta ku gane su? Dukkan wani utullin jawadin mustakbir, duk ana nufin girman kai. Utullin ba da zalika zanim, an kana zamalin wa banin, mai nuna isa da girman kai da faɗi. Al'utul Gashi al-ghalidul jafi, mai kakkausan sha'ani, mai jafa'i. Aljawaz aljumu'ul manu' mai hada dukiya kuma marowaci, ko kuma ad-dakhmul mukhtal, katan mutum amma mai nuna girman kai, fi mishiyatihi, a tafiyarsa. Wa qila al-batin, wasu suka ce aljawaz mai katan ciki mai shegen girman kai shine aljawaz. To ya ga ya kamata ka rage girman tumbinka, ka rinka press up ko ka rinka sit up, ka tsuguna ka tashi, ka tsuguna ka tashi, kar ka bari jaka ta maka yawa, tana hana kiyamun laili. Ai ƙwarai da gaske, yanzu yanzu zaka tsufa kuma. Eh, in ka bari tumbi ya taru ma matsala ce. To matse shi ake, rage shi ake. Ka ci girki kan da gaske, amma ka rinka matse shi, cikin kai normal, ba irin nawa ba. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من رجل يختال في مشيته, babu mutumin da zai rinka girman kai a tafiyarsa, wa yata'azamu fi nafsi, yana jin girma a ransa, illa laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, face sai ya gamu da Allah, Allah na fushi da shi akan tafiya kawai. Dan uwa, wallahi malam, wani in yayi dinki mai kyau fa ji yake daban yake. Takalmi idan mutum ya zuba, ya ga ya zuba takalmi mai zama sosai, sai ga tafiyarsa ma ta daban ne kawai. Wasaha min hadisi Abi Huraira awwalu thalathatin yadkhuluna an-nar. Ya inganta a cikin hadisin Abu Huraira, mutum uku na farko za su shiga wuta: amirun musallatun, ay zalim ko musallitun, amir sarki azzalimi, da shi za a fara sa wuta. Wa ghaniyun la yu'addi zakata, mai kuɗin da baya ba da zakka. Wa faqirun fakhur, da talaka mai shegin alfahari. Wannan su za a fara afka cikin wutar jahannama. Wa fi sahih Bukhari an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim. Mutane guda uku Allah ko kallon su ba zai yi ba ran tashi alkiyama, ba zai kuma tsarkake su ba. Walahum azabun aliyim, suna da azaba mai radadi. To kaji akar makalla ka nutsu, ga sunan Allah bai zai kalle su ba, bai zai tsarkake su ba, suna da azaba mai radadi. Almusbilu, mai saka wandan sa ya wuce idan sawu. Gyara wandanka. Malam, shayi nan ana son shashi a zaman mis kaɗan, ko daman da manufa ka kawo shi dan kada a sha. Dan mun mis kaɗan. Ko ya haƙuri, ka san karatun nan sai da shayi, akwai sanyi. Almusbilu malam, saka wando ya wuce idan sawu hadari. Ba ruwan Allah da jins ɗinka da shaddarka mai tsada, duk inda za ka yi wandonka da rigarka kar ya wuce idan sawu. A yi ɗinki mai kyau ba matsala, amma ya zaman sama idan sawu, seta shi sosai. In tela yana maka ɗinki wuce idan sawu, ka je ya rage maka. Ba maganar takewa, ina suturan mata ne masu takewa, suturan mata ne masu takewa. Almannanu, wanda yake bayarwa yake gori, ba ni na bashi riga kaza ba, ba ni ne mai kaza ba, ba ni ne mai kaza ba, ka bashi kai masa gori, wannan wulakanci ne. Ko ɗanka ne kuwa, bai halatta ka ba mutum kai magori ba. Idan ka bashi ma kar ka nuna kai ka bashi. Ka yi irin ta Sayyidina Umar, shi dare yake yanka, in zai raba abinci zai yi kyauta, sai ya je ajiye ma buhu a ƙofar gidanka, baka san waye ba, kawai tafiyarsa. Ɗan kasuwan da yake cinikin kayansa yana sayarwa da rantsuwa ta ƙarya, wallahi tallahi kaza na saya, kuma ƙarya yake. Waɗannan sun shiga uku a tashin kiyama. Wal musbil huwa alladhi yusbilu izarahu. Imam Zahabi ya ce in baka gane musbilu shine mai sakin warandansa ko kwarjallansa, aw thiyabahu ko suturarsa, aw sarawilahu ko wando, hatta yakuna ila qadamai, sai ya kai diddigensa. Lana sallallahu alaihi wasallam qala ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa huwa fi an-nar. Imam Zahabi ya ƙara wani hadisin ya ce annabi ya ce, duk hadisin Bukhari ne, riwayar Abi Huraira, duk wandan da ya wuce idan sawu to ma abocinsa dan wuta ne.
Duk wanda ya bar sutura ko riga ko wando ta wuce idan sawu da gangan, ba wai yana kan jahilci ba, to sai ya shiga wuta. Da yan shadda ka ta 1500 ta kai ka jahannama. Allah kiyaye. Allah kuwa ka yi ƙoƙari ka daidaita. Ana samun 'yan matsaloli, ka ga mutum Ahlus sunna ne amma kayansa yana take wando. Wai wani wai ai ba dan girman kai nake ba. To wannan hadisin ai bai ce dan girman kai ba, akwai na girman kan, ko ba ka ba ne ba? Eh, wanda ya ce ya kawo kalmar takabburanci a ciki. Yanzu wannan hadisin ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nar, ai kaga bai magana girman kai ba. Kawai sutura annabi rabin ƙorinsa ne, cewa in kun ga bara ku iya yi ba ku saukar da shi, amma kai ya wuce idan sau. In dai kaya ne na annabi, in dai kayan sunna ne, in dai sutura ta musulunci ne, to ba a so ta wuce idan sawu. Kawai shi ne. Kaga za ka iya gyarawa, ba wata cutuwar da za ka yi wallahi. A ganka kuma ya fi sha'awa ma ɗaf ɗaf, amma ka sa wando kana takewa, duk wandonka ya mutu ta ƙasa. Wa sharrul kibri alladhi fihi man yatakabbaru ala al-ibadi bi ilmihi, mafi sharrin girman kai wanda yake wa bayi girman kai saboda ilimi. Wa yata'azamu fi nafsi, yana jin girma a ransa, bi fadilatihi, saboda falalarsa. Fa inna hadha lam yanfa'ahu ilmu, wannan ilmin sa bai mai amfani ba. Fa inna man talaba al-ilma lil akhirati, duk wanda ya nemi ilimi dan lahira, kasarahu ilmuhu, to ilmin sa yana karya masa girman kai. Kaji, duk wanda ya karatu in dai dan lahira ne, to wannan ilimin sai dai ya nuna masa ya koma ƙasa, ilimin sai ya nuna mai ya zama mai saukin sha'ani. Amma duk ilimin da ba na lahira ba ne, to ilimin shi ke zuga mutum ya ji shi wane ne. In ka ji ɗan karatunka da ‘yar haddaka da ta yi tana nuna ma kafin mutanen unguwarku, to ka shiga uku. Gwanda ma ilimin naka ya nuna ma tab ai kana da matsala, ai da sauranka, ai ba kai komai ba ma, ka rinka kankan da kai. Tawada'u yarfa'ukumullah. Wa khasha qalbuhu wa sakanat nafsuhu, zuciyarsa samu khushu'i kuma ransa ya samu gajiyawa. Fa kana ala nafsihi bil mirsad, yana kan ainihin wato madakata akan kansa, yana bibiyar kansa kenan. Fala yafturu anha, baya barin ransa, kullum yana bibiya. Bal yuhasibuha, yana yi wa kansa hisabi kulla waqtin, wa yatafaqqadu, a kowane lokaci kuma yana bibiyar ran. Fa in ghafala anha jama'at an at-tariqi al-mustaqim wa ahlakathu, idan mutum ya gafala da ransa, to jama'at malat kenan, ran nasa sai kauce daga hanya ta daidai miƙaƙƙiya kuma ta halakar da shi. Faman talaba al-ilma lil fakhri wa riyasati, wanda ya nemi ilimi dan alfahari da neman shugabanci, yayi karatu ne dan a naɗa shi a cewa ne ne. Shugabanci ma irin na ustazai mai wahalan sha'ani, shugabancin da babu kuɗi a ciki. Me za ka je ka jefa kanka cikin masifa? Kayi ne dan ka zama liman, kayi ne dan ka zama malam, sai ka zama liman, sai ka zama malam, ba wanda zai baka naira ɗaya, ta kanka za ka yi ta yi. Wannan ma shugabancin waɗancan akwai ɗan maiko maiko a ciki. Kai fa ustazu ne zalla kawai, fakirai ne za a haɗa maka su kuna tare. Me yasa za ka yi girman kai? Ka zauna da su lafiya. Duk wanda ya nemi ilimi don alfahari da neman shugabanci, wa batrun alal musulmi da girman kai wa musulmi, wa tahamuqun alaihim wa zira'uhum, da ainihin wato rena su da wulaƙanta su, ma hadha min akbar al-kibri, to wannan yana cikin mafi girman girman kai. Wala yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, kuma an faɗa hadisi bai shiga aljanna duk wanda a cikin zuciyarsa akwai mithqala zarra na girman kai. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To babu dabara babu ƙarfi in ba ga Allah ba maɗaukaki mai girma tabaraka wa ta'ala. Allah karma mu da girman kai, ka ba mu biyayya da kankan da kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.